Fudail ibn Iyad rahmatullahi alaihi yake cewa alaikum bi mulazamati shukr, ku zamanto masu lazimtar godiya ga Allah Maɗaukakin sarki ala ni'am, akan ni'imomin da ya muku. Yace fa qalla ni'matin zalat an qaumin fa'adat ilayhim. Yace ana yana karanci ka gani Allah Maɗaukakin sarki ya zare daga cikin wasu al'umma ko wasu mutane wata nau'in ni'ima kuma kaga ta dawo musu. Yanzu a hankalce idan muka zauna muka yi tunani za mu ga da Allah ni'imomi nawa ne da a shekarun baya, shekara 10, shekara 15, 20 muke rayuwa a cikinsu. Amma yanzu Allah ya zare mana waɗannan ni'imomin, kuma har yanzu neman su muke ruwa a jallo su dawo, ba su dawo ba. Suna nan burjik. Wannan rashin amincin kaɗai ya ishe mu. Shekara 20 baya ba san wani abu wai kidnapping ba, ba san wani abu wai shi yaƙe yaƙe ba, a san kawai a ga mutum an kashe shi ba, kawai a wayi gari a ce an kashe wani, kuma ba abin da za a yi, shi kenan an kashe shi, ba abin da za a yi. Ko an yi ru kamar za a yi wani abu, 'yan sanda sun zo an yi kaza an yi kaza, a hankali a hankali sai ka rasa ma ina zancen ya ƙare. Wannan kaɗai ya ishe mu tashin hankali. To shine irin wannan abin da Fudail ibn Iyad rahmatullahi alaihi yake cewa mu yawaita godiya ga Allah, mu lazimci godiya, domin idan ni'ima ta gubce galibi ba ta dawo.